Faɗa mana suwaye da tijawan da aka yi magana da su. Suwaye mutanen da aka yi magana da su aka ce an shawara da su an cimma wannan matsaya? Dukkan mu ba wanda ke da wannan bayani. Ni ba gaya min cewa ga wanda aka yi shawara da shi ba. Na tuntuɓi shugabannin jam'iyyar PDP da yawansu a cikin ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, manyan su ba san abin da aka yi ba. To da waye aka yi wannan shawara? Kuma na gaya maka cewa in ba wani abu a ƙasa, mun yi matsaya, mun ce mu muka kai kanmu, amma mun dawo mun ce mu bari, sana a dawo kuma a ce sai an ci gaba. Shi ne cewa dole akwai wani abu a ciki. So bisa ga wannan, ni ban je Mina ba, kuma wannan abin da aka yi na an ba su shawara su sun zama 'yan takara su biyu ya tsaya a kansu, bai zama wajibi a kaina ba, ballantana har ya zama wani abu akan magoya bayana ya so samu su rai har su ga cewa an samu wata matsala. Ba wata matsala da aka samu, muna nan cikin wannan wurin Allah muke nema da jama'a, kuma muna sa ran Allah cikin rahama shi da jin shi zai ba mu. Abu na farko dai, ina son mu fahimci cewa wannan ƙoƙari na ganin cewa an samu sasanci a tsakanin 'yan takara mu uku, da Sanata Bukola Saraki da Sanata Bala Muhammad gwamnan Bauchi da ni Aminu Waziri Tambuwal, muka asasa muka fara magana a tsakaninmu, ganin yanayin da ƙasa take ciki, ganin yanayin da jam'iyya take ciki, na cewa idan zai yiwu mu samu fahimtar juna, kuma idan ma akwai waɗanda ke so su shigo a ciki, mu ba su dama su shigo don a ga cewa an rage rigingimu na cikin gida na jam'iyya, don 'yan jam'iyya su samu maslaha. Kuma in zai yiwu fiddo da ɗaya daga cikinmu a matsayin ɗan takara namu mu waɗanda muke tare, ba maganar ɗan takarar arewa ba. Haka muka fara, saboda arewan ko da muka fara akwai mai girma Wazirin Adamawa Atiku Abubakar, shi ma yana ciki. Haka kuma akwai Muhammad Hayatuddin, shi ma yana cikin nema. Amma mu uku mu muka fara zama don mu ga yadda za mu iya tattauna a tsakaninmu. Da muka zauna muka tattauna a garin Bauchi, muka samu fahimtar juna cewa akwai buƙatar haka, kuma abu ne mai kyau, kuma ya kamata mu ci gaba da wannan tattaunawa mu ga yadda abin zai kasance. A haka Alhaji Muhammad Hayatuddin shi ma ya shigo mu, muka tattauna da shi, ya aminta da cewa zai shiga cikin wannan yunkuri na ganin cewa an samu sasanci a tsakaninmu. Muka yanke shawarar cewa kada a zarge mu da cewa kila muna yin wannan abin ne don mu yaƙi Wazirin Adamawa. Ya kamata shi ma mu je mu same shi, mu yi mishi bayani ga abin da muke yi. Muka je muka same shi a gidan shi, wanda duk kafafen watsa labarai sun ɗauka. Muka gaya mishi ga abin da muke ƙoƙari da yunkurin yi, ya sa albarka, amma bai nuna cewa shi ya aminta shigo a ciki ba. Saboda haka sai muka ci gaba mu huɗu, inda muka zagaya wurare daban-daban, inda manyan mutane daban-daban a cikin wannan ƙasa tamu, inda kuma a cikin zagayen da muka yi da bayanan da muka samu, wannan abin ya samu karɓuwa ƙwarai da gaske ga shugabannin jam'iyya, kuma suka nuna cewa akwai buƙatar a kambama shi, a faɗaɗa shi, ya zamo abu na ƙasa baki ɗaya, ba abu na mu huɗu ba, tunda bai kasance ma na arewa ba tukuna. To akan haka, a cikin shawarar da muke yi, muka ya ce mu samu wani dattijo, wani shugaba wanda in abu ya cije za mu je wurin shi a ga ko zai iya ba da shawarar ta yadda za a samu mafita ko kuma a yanke hukunci akan abin da ake nan. Bisa ga haka muka je muka nemi amincewar mai girma shugaban kasa na da, Ibrahim Babangida, wanda ya sa albarka kuma ya aminta da cewa zai shigo ciki ya ga cewa in Allah ya yarda an samu mafita a cikin wannan tsarin. Akan haka muka je muka ci gaba da tattaunawa a tsakaninmu da kuma sauran shugabanni. To a ƙarshe dai, kusan Laraba wannan da ta wuce, muka zauna mu huɗu a gidan jakadanci na jihar Bauchi da ke birnin tarayya Abuja. To da aka yi wannan zaman, muka kalli abubuwan gaba ɗayansu da kanmu, tsakaninmu da Allah, mu huɗu muka yi matsayin cewa wannan abin ya ci tura, ba za mu iya ci gaba da shi ba. Saboda haka ya kamata mu shirya jawabin da za mu wa manema labarai, wanda a ranar Laraba muka shirya cewa shi Sanata Bukola Saraki ya je da mutanen shi su shirya muna wannan jawabin da za mu wa kafafen watsa labarai cewa wannan abin ya ci tura, saboda haka Mun daina shi. Da yamma sai ya yi muna sako ta kafar WhatsApp cewa ai tun da an ɗaga magana sai da fom, wannan abin yana ganin bai kamata a dawo ƙarfe 10 a yi wannan a ci gaba da abin da aka shirya ba. Kuma shi kaɗai wannan matsayar. Mu huɗu mu matsaya cewa wannan abin ba zai yi ba, ya ci tura. Kowa ya je a fantsama, duk wanda Allah ya ba, Allah ya bashi. Amma sai ya aiko da wannan saƙon cewa ba tare da ya tuntuɓe mu, mu za mu sake haɗuwa, mu sake duba abin da muka yi matsaya akai ba. Muka samu dama da ni da mai girma gwamna Bauchi muna magana, sai yake tambaya ta ko na ga sako na cewa akwai buƙatar mu je Minna, jihar Niger, mu iske shugaban ƙasa Babangida don a tattauna wannan magana. Na ce a ai mun yi matsaya da ku jiya Laraba, tsakaninka da Allah, tsakanina da Allah, cewa wannan abin ba zai yi ba. To me yasa za mu ce mu je mu wahalar da wannan dattijo? Ai bai kamata mu sake koma Mina ba. Muka tashi da ni da shi muka je muka samu Sanata Bukola Saraki, muka yi magana da shi a inda tsakani da Allah na nanata musu ga abin da muka yi da ku, saboda haka wannan abin ba zai yi ba, mu haƙura. Suka ce a'a je Mina. Ce a'a, ni ba zan je Mina ba, tunda duk abin da ya kamata a yi mun yi shi, kuma mun dawo mun ba da shawarar cewa a faɗaɗa neman jama'a da shawara da su. Wannan abin a kan ba ma shi ya zama na ƙasa, amma ga alama ana sauri da hanzari a cikin wannan abin. Kowannen mu ya san cewa sasanci ko ranar da ake zaɓe, a fagen zaɓe ana iya sasanci. To me na hanzari? To yanzu an ce an yi hanzari, maimakon a ce an tsaye da mutum guda, an ce an tsaye da mutum biyu. Wannan me ya nuna maka? Akwai wata magana a ciki. To shi yasa da na fahimci cewa akwai wata magana, wasu maganganu a ƙasa a ciki, kuma Allah ya kawo tsakaninmu da Allah mu huɗu muka zauna muka ce abin nan ba zai yiwu ba. Kuma a tambaye su, a tambayi Malam Muhammad Hayatuddin, a tambayi Sanata Bukola Saraki, a tambayi Kauran Bauchi, gwamnan jihar Bauchi, shin tsakaninmu da Allah ran Laraba mun yi wannan zaman muka ce wannan abin ba zai yi ba ko ba mu yi wannan zaman ba? Muka ce mun yi, muka ce mun dakatar da wannan abu. To me zai dawo a ce kuma an tafi Mina bayan mu da muka sa kanmu? Gayyatowa muka yi, muka gayyato mai girma shugaban kasa Babangida, shi kuma shi ya gayyato waɗannan dattawan. Muka ce mu da muka sa kanmu mun tsaye da wannan abun. To bayan mun tsaye da shi, akwai wanda ke da hurumi ya dawo ya ce kuma dole ya dawo da mu ya samu sai mun karɓi abin da yake ganin yake so ya yi. To ai in akwai ba wani abu ƙasa a faɗa mun da suwaye da tijawan da aka yi magana da su. Suwaye mutanen da aka yi magana da su aka ce an yi shawara da su an cimma wannan matsaya? Dukkan mu ba wanda ke da wannan bayani. Ni dai ba gaya min cewa ga wanda aka yi shawara da shi ba. Na tuntuɓi shugabannin jam'iyyar PDP da yawansu a cikin ƙasar nan, musamman arewacin Najeriya, manyan su ba san abin da aka yi ba. To da waye aka yi wannan shawara? Kuma na gaya maka cewa in ba wani abu a ƙasa mun yi matsaya, mun ce mu muka kai kanmu, amma mun dawo mun ce mu bari, sana a dawo kuma a ce sai an ci gaba. Shi ne cewa dole akwai wani abu a ciki. So bisa ga wannan ni ban je Mina ba, kuma wannan abin da aka yi na an ba su shawara su sun zama 'yan takara su biyu ya tsaya a kansu, bai zama wajibi a kaina ba, ballantana har ya zama wani abu akan magoya bayana ya so samu su rai har su ga cewa an samu wata matsala. Ba wata matsala da aka samu, muna nan cikin wannan wurin Allah muke nema da jama'a, kuma muna sa ran Allah cikin rahama shi da jinƙan shi zai ba mu. A jam'iyyar PDP ba ta sa kanta cikin wannan ba a jam'iyyance. A hasalin abin ma ko shugaban jam'iyya ba mu je mu huɗu din ma muka zauna da shi muka bashi bayanin cewa ga abin da muke yi ba. Saboda jam'iyyar PDP ni iya sani na ba ta da ruwa a cikin wani abu. Ai abin da muka ce kuma shawarar da muka samu har da 'yan takara na kudu shine a maida abin nan na ƙasa gaba ɗaya, a zo a zauna a cikin gaba ɗayanmu a matsayinmu na 'yan takara tare da shugabannin jam'iyya, a tattauna, a ci gaba da tattaunawa har zuwa ga an rage yawan 'yan takara don a samu daidaito. To amma wasu daga cikin suna sauri don suna ganin cewa kila lokaci na ƙure musu akan wani abu. Shi yasa duk da alƙawarin da muka wa mutane 'yan takara na kudu da sauran shugabanni na kudu na cewa za a tattauna da su, ake ƙoƙarin a tace abu. Ni mutum ne mai son maslaha, saboda maganar maslaha ko yaushe an kawo ta ko bisa ga horon addini na, A shirye nake in ba da haɗin kai. Sako na gaba goya bana shine wannan al'amarin da suka ga ya fito daga wancan zaman da waɗannan jama'a suka yi a Minna, kada ya sosa musu rai. Abinda muka ciki, muna nan muna nema ga Allah, muna nema ga 'yan jam'iyya da mutanen Najeriya, kuma da yardar Allah muna tare cikin nasara.